Duk wanda ya taimaki wani, Ubangiji Allah na taimakonsa. Na ce muku idan na kai 2 miliyan followers, alfarman Muhammadin Rasulullahi, zan bayar da roba 100 ta magani. Kamar yadda ne alkawari, to na kai 2 miliyan followers kuma jama'a suna kallo na. Kyan alkawari cikawa. Ga magani ina haɗawa in Allah ya yarda. Duk wanda Allah ya so yana da rabo ya karɓa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi min addu'a. Wannan kyauta ne nake bayarwa, amma idan kana so zaka iya ma yara na magana. Akwai akawun ɗin yaro na, gashi nan zan muku tagging ɗin shi, sai ku tuntube shi, sai ku bashi kuɗin mota, sai muku yi tura muku idan kuna nesa. Eh, sannan kuma idan za ku tura mai da kuɗin mota ya tura muku, in dai ba nesa kuke ba, in dai kusa ne, saboda za ta iya yiwa wani nesa yake, in dai kusa ne, to da Allah kada abin da ya faɗa muku kai ya wuce ₦10,000 kuɗin mota, saboda zai hawa mota daga nan zuwa Katsina su tuttura muku da magani, ₦10,000 ne kuɗin mota misali. Eh, amma in dai a nan ne, nan cikin garin Jibiya ko a cikin garin Katsina, za ka iya takowa da kanka zo ka ansa. Idan ku 100 kuka zo dai, roba ɗaya za mu baku. Idan mutum ɗaya zo, guda ɗaya za mu bashi. Dan ba mutum zai zo ya ce a bashi nashi, a bashi na mamasu, a guda ɗaya nake bayarwa, ko mutum nawa zai zo. Don haka abun da yawa ne mutuwa je kasuwa. Ga yana ana haɗa roba 100 ne zan ba da saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka dan annabin rahama sai ku sharing domin al'umma ta ƙaru da shi. Wannan yana aiki a ɓangaren kamar kariya ne daga sharrin baki, ido, maƙiya, mahassada, abin da ya shafi wanda zai iya maka sihiri yana so ya maka, albarkan manzan Allah. Idan har wannan yayi yawa, ka riƙa ragewa mana, sai ko sai ya zube kuma. Yawwa, yayi. To haka in dai zai yi asirin, alfarman Muhammadin Rasulullah ya samu kana da kariya a jikinka, ba zai iya ba, Allah zai gaji yadda shi. Idan haka wannan yana yi an mai haɗi ingantacce wanda nan gaba shi zan dawo bayarwa ni kenan. Idan ka sake wannan maganin ya ƙare ba ka karɓa ba, to ina ga baka da rabo ne a gurin, baka da rabo a gurin ka karɓe shi din. Amma duk roba ɗaya gaskiya ₦50,000 nake badawa in ya ƙare. So don haka idan yaron nan, in dai ba a ƙasar waje kake ba, in dai a nan cikin Najeriya ne, duk inda kake, idan har kai magana da shi, kana iya tura mai ₦10,000 kuɗin mota ya tura maka da shi. Don haka akwai akawun ɗin yaron yana nan ƙasa, za ku iya zuwa sai ku yi magana da shi sai ya tura muku in kuna da buƙata. Ina ma kowa fatan alkhairi. Gashi na ana haɗa kai ɗarin. Sannan in ya wuce wannan roba 100n, gaskiya ba zan ƙara ba da kuma wani ba. In kana so sai ka biya ₦50,000, shine kuɗin ƙaramar roba, babba ₦100,000 ne. Shine gaskiya magana ɗaya kenan. So ina ma kowa fatan alkhairi. Wallahi malam, ko hasidin iza hasada ya karɓi wannan abin ya amfani da shi, sai ya ma Allah subhanahu ta'ala godiya. Za ta iya ma akwai sihiri a jikinka, ko kuma akwai wani abu baka sani ba, ko akwai bakin mutane. Akwai wanda za ga yana ta fama da ciwon yatsa, bai san baki ba ne yake mai yawa. An kai aiki da wannan, Allah zai warakar da kai, Allah zai baka lafiya. Sannan idan sihiri ya danganci kamar jifa ne na iska, ko jikinka na ƙaiƙai ko wani abu, ana kwaɓa maganin na zuma ana shafawa a matsi matsi ko kuma a jikin. Sannan ana shan shi da nono ne. Zan muku bayani yanzu don ka ku zo ku dami yaron da tambaya, da dai zai muku bayani. A maganin nan ana zuba shi a nono ne, a sai a aje shi, da asuba ake shan shi. Ana sha dai shi wannan tsawon kwana 3, saɓanin tsawon kwana 7 na wancan. Shi wannan tsawon kwana 3 ne ake amfani da shi. Ina ma kowa fatan alkhairi. Nan kuma ɓangaren abin da ya shafi baƙin iska ne, kowane irin iska ne a jikin mutum, alfarman Muhammadin Rasulullahi, inda an bashi wannan Allah zai bashi lafiya. Amma wannan ba kyauta nake bayarwa ba, yana da tsada ƙwaran gaske. Sannan yana maganin abin da ya shafi sihiri, yana karyawa kowane irin kala. Eh, don haka gashi nan wurin, in Allah ya yarda roba 100 ne na ce zan bayar. Za a fara bayarwa daga gobe Litinin, yaron zai fara yin posting ɗinsa in Allah ya yarda, ko kuma daga yau ma, daren yau zai fara yi muku posting. Duk wanda ya tura masa da kuɗin motar da zai tura mai, in kuma a nan Jibiya kake, za ka iya zuwa ka zo ka karɓa. Roba ɗaya ne za a baka. Eh, roba ɗaya ne za mu ba da. Kuma roban nan guda ɗaya in ka karɓa, to idan kun kai ku uku gidanku zai iya muku amfani, mutum uku ma zai iya mai amfani. Ba sai ka karɓa da yawa ba, guda ɗaya in ka karɓa wallahi mutum uku na yi amfani da shi a gida. Ina ma kowa fatan alkhairi dan manzon Allah, sai ai sharing. Allah ya ban mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.